Karatu wajensa har Allah ya masa rasuwa. Ina ta aka yi faɗan shari'a, ina Kaduna aka zaɓi su Obasanjo 99. Ba na Sokoto. Yana daga cikin wata al'ada da na samu da na dawo gida, kusan ban da aboki. Ina da aboki, abokin karatu ne da mun haɗu makaranta, shi kenan. Duk irin wani abu in ba nan to ina gida, in ba na hito wani harkar rukiya ko na ba an kira ni ba, kawai ina gida, ban da aboki sai abokin karatu. In ka ma haɗu mun san juna, to marhala ne na karatu, ko jami'a ko COE ko wani wuri dai inda muka san juna. So lokacin wannan fada, abinda aka yi rubutu, za a gama da musulman da ke garin Kaduna cikin 24 hours, za a kare da mu awa 24. Sun tanadi makamai, sun tanadi komai, amma abinda ke baka mamaki, ƙarshe bayan an ƙara faɗan cewa suka yi Yariman Bakura, so lokacin kan shari'a ne, ta suka yi Yariman Bakura ya ɗauko hayan Larabawa daga ƙasar waje. Su sun gansu, mala'ikun Allah ne, mu ba mu gansu ba. Wala malam, ta suka an ɗauko hayan Larabawa, zaka ce Allahu akbar, baka da makami, arne da makami ya yadda bindiga, musulmi ya ɗauka. Wannan shahidan zahiri ne, ni na gani ainihin yaƙin. Sannan abin da ya yi baka tsoro a wannan lokaci, yana cikin abubuwan da ya ƙara sanya kishin mutum ya shiga aikin post. Sai ka ga mutum da suna Yakubu Ibrahim ya je, ku zo, ku zo, ku zo, a matsayin kana ganin ga suna ne ga kaki, musulmi na, ashe an ɗinka an ba su. Sai an tattara ku, an tara ku, sai a buɗa muku wuta a kashe. Haka aka riƙa wa musulmi. Kaga daga nan dole musulmai suka farga, suka gane cewa ai su shiga aikin nan na kaki. So sai ga shi an nemi a tsakaita wuta ko me ya kawo haka? Abinda ya sa na kawo wannan misali, a kodayaushe musulmi ba kan wallasa ba ne. Da ka taba musulmi, ka taba Allah. Da ka taba Allah, to ka ƙoƙari hada da Allah. To shi yasa nan Allah ya ce wa kanu, mala yake mana bayani, yake cewa wa kanu na hawa alf, su sun tasan masu dubu su arna, ra'ayil ain, ga ganin ido. Ai ru'yatu zahira mu'ayinatu wa qad nasarahumullah. Ido na zahiri da suke gani a zahirance, Allah ce kuma haƙiƙa Allah ya ba su nasara ala qatlihim, akan kashe wa'annan arnan duk yawansu. Allah ya taimaki musulmi,